Wannan ra'ayin shi ne, dan shi babba ne, gidan shi yana ci da manja, talakawa suna mutuwa, bai damu da talakawa ba. Mutanen mu na arewa, in ka duba manyan shugabannin mu na arewa, su suna da zuciya ta irin Sardauna. Najeriya nan da bata lalace haka ba. A matsayina na shugabannin jama'a, ba jama'iya zan yi ba. Yanda za mu yi wannan zaɓen wannan 2027, to za mu duba, mu za mu tantance mai gaskiya za mu zaɓa, ba za mu yi wai jama'iya ba.
Kai tsaye muna tare da Alhaji Nasiru Abdullahi, wanda aka fi sani da Nasiru Soja, ɗaya daga cikin shugabannin al'umma a jihar Nasarawa, musamman a ƙaramar hukumar Karu. Alhaji, barka da warhaka.
Yawwa, sannunku da zuwa.
Kana ɗaya daga cikin makusantan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai a siyasance, wanda kai ma a baya ka rungumi jam'iyyar SDP. To yanzu ya koma ADC. Shin ina aka dosa a siyasance yanzu?
Tabbas ni masoyin shi ne na zahirance, ba na bayilance ba, ni masoyin shi ne na amutuma. Inda ya koma gaskiya ni nan na koma. Amma yanda za mu yi wannan zaɓen wannan 2027, to za mu duba, mu za mu tantance mai gaskiya za mu zaɓa, ba za mu yi wai jama'iyya ba. Gaskiya a matsayina na shugabannin jama'a, ba jama'iyya zan yi ba, mutum zan yi. In na dube ka kai mai adalci ne, wallahi kai zan yi. Ni ɗan ra'ayi ne. Amma ni tabbas masoyin Nasiru El Rufai ne.
To amma a siyasance idan har kana jam'iyyar ADC, to ko kare da doki ta tsayar shi zaka zaɓa?
Eh, akwai buƙatar haka. Gaskiya ni masoyi a saboda Nasiru El Rufai, saboda ni masoyin shi ne na zahirance. Idan yau aka ce Nasiru El Rufai wace jam'iyya ta rejectin nashi, duk inda ya koma ni gaskiya na koma a gurin na koma. Ba zan yi angulu da kan zabo ba.
Ya ka kalli wancan abin da jam'iyyar SDP ta ce ta dakatar da shi na shekara 30 ba ɗan jam'iyya ba ne? Ya kalli wannan dabar wanda suka
A wannan gani nake gaskiya story ne. Abin da yasa na ce maka story ne. Nasiru El Rufai mutum ne mai capacity. Ka san shi mutum ake wa. Za a duba quality mutum a siyasance ake duba quality mutum. Su ma sun yi magana ne. Amma da kansu suka ce wai sun reject El Rufai. Wallahi tallahi ba mu muka ci baya ba, su ne suka ci baya. Sai sun ma neme shi da kuɗi ya ƙi zuwa. In sun ce wai ba sa son shi, kamar SDP yau ta ce ba wai Nasiru El Rufai asara ba, su suka yi asara. Domin sun yi losing mutum mai capacity. Wallahi capacity shi dole a neme shi. Ba wai shi zai nema ba, mu jama'an shi masu goyon bayan shi mu za su nema, mu kuma mu neme shi inda yake muna nan.
To amma murhun da suka haɗa su Atiku da sauran jigogin arewa da suka ce, ya kalli wannan salon tafiyan a tarayyarsu?
To wani salo ne ɗan Najeriya ya kamata ya gane, don gaskiya yanzu idan mage ya buɗe ba za a ci mu da buguzun ba. Shi yasa an ka lura tambayan da kuka yi mu, na ce maka mun duba yadda muna so mu wannan tafiyar mu canza tafiyar nan da yadda Allah, ba wai addu'a ne za mu haɗu, ba wani da zai yaudare mu ko a ce wane wane kamar yadda aka yaudare mu da. A'a, yanzu ba za a yaudare mu ba, idan mu ya riga ya buɗe. Mutum za mu zaɓa, mun gani sun yi maja, to amma wannan bai dame mu ba. Mutum muke wa, wallahi in mutum mai capacity ne ko a APC ɗin ne za mu iya yin shi, mutum za mu zaɓa, ba wai jam'iyya za mu zaɓa ba. Ko ina ka kai mu muka ga kana da quality za ka yi mana adalci, kai jagoran mutum ne mai adalci, za ka zo ka canza mana. Duk wanda muka san zai zo ya share mana a matsayinmu na talakawa, ya share mana hawaye mu matsayinmu na talakawa, talaka talaka a Najeriya nan ya ji daɗi. Wallahi kowa ya za mu yi shi.
To amma kana kallon an tara wasu daga jigajigan arewa masu tunawa da mutuwar Sardauna a Kaduna, taro na kwana 2 wanda ministoci 25 suka halarta. Ya kalla da wannan gononin kuma jigogi ne a arewa, kai gashi kana faɗan cewa ba ku gamsu da salon mulkin da ake ba, su kuma gaskiya suna cewa sun goyi bayan wannan mulkin.
Gaskiya har yanzu dai tsakani da Allah wallahi ba ta lalace. Sardauna mutumi ne mai adalci. Amma abin da nake shi yasa tambayan da kai mun zan koma a amsan da na baka. Mutum ne za mu yi, ba za mu duba wai taruwar yawan kunu ba gaya ba.
Amma su sakataren gwamnatin tarayya a wurin taron ya ce yana ba wa manyan arewa shawara kar ma wanda ya sake tunanin zama ko fitowa takara sai shekarar 2031 in Tinubu ya gama wa'adi na biyu.
Wannan ra'ayin shi ne, a ra'ayin shi haka ya ce, mu kuma a ra'ayinmu dan shi babba ne, gidan shi yana ci da manja, talakawa suna mutuwa, wallahi ko shi waye ba za mu goyi bayan shi ba. Wallahi ba wannan ba gaskiya ya faɗa ba. Mu wanda zai mana adalci muna so mu bugar da wannan gwamnatin ta Tinubu insha Allah, da izinin Allah. Da izinin Allah wallahi za mu bugar da wannan gwamnatin. Shi yana shan miyar shi da manja, bai damu da talakawa ba, especially Ni ɗan Katsina State ne, ka duba abin da ke faruwa a especially a local government ɗina. Kwana 3 da ta wuce an kashe kusan mutum kusan nan Bakori an kashe mutum kusan 33, wanda an kira ni da daddare mutane na kuka, 'yan uwana suna kuka, wasu ma an ka duba har sun zo gidana kusan mota uku, wallahi tallahi mutane sun zo gidana. So duk wannan farfaganda ce ta banza. Kowa ya san muna shan wahala, talakawa suna shan wahala, ba kuma za mu yadda ba. Mun jagorantar jama'a ne, ba gudu ba ja da baya. Shi yasa na ce maka ka El-Rufa'i in ya koma APC, wallahi ni dan APC ne. In ya koma SDP, ni dan, in ADC ne, ni ɗan ADC ne, saboda mutum ne mai adalci. Ba za mu yi kan ungulu da kanmu zabo ba, ba za mu yi wannan ba. Shi yasa shi yana gyara miyar gidan shi, ba zai so ai Tinubu ya faɗi ba. Amma mu yadda muke ganin ra'ayinmu, ra'ayin talakawa suna shan wahala, da addu'a iyalanmu da addu'a jama'an Najeriya, insha Allah wannan gwamnatin sai ta faɗi da izinin Allah. Ni na gaya maka.